Wuta za ka ga mutane da yawa ba wajen ba sa kalmar shahada ba, saboda ba sa sallah. Mutanen da za su je wuta akan sallah a cikin Alkur'ani mutum uku ne. Da wanda baya sallah kwata-kwata kuma ya ce shi musulmi ne. Da wanda yake wata sallar ya bar wata kuma ya ce shi musulmi ne. Da wanda yana duka sallar amma baya yi akan lokaci kuma ya ce shi musulmi ne. Waɗannan dukansu akwai barazanar Allah zai ƙona su a wuta, kuma kowace wuta Allah ya faɗi irin ta a cikin Alƙur'ani. Wutar waɗanda ba sa sallah gaba ɗaya sunanta saƙar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma adraka ma saƙar, wata wuta ce saƙar. Wannan wutar saƙar, Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ranar kiyama waɗanda suka shige ta za a tambaye su a ce musu ma salaka kun fi saƙar, me yasa kuka shiga saƙar? Sai su ce me? Qalu lam naku minal musallin, saboda mu ba ma sallah. Dalilin farko da ya hana su shiga aljanna suka shiga wuta shine me? Ba sa sallah. Haka duk wanda baya sallah sai ya je wuta. Mutum na biyu da zai je wuta saboda sallah shine wanda yake yin wata ya bar wata, shine wanda yake tozarta sallah. In yayi azahar da ya la'asar an shagala ba zai yi ba, sai ce sai ya koma gida. In ya je gida kuma sai ya tazarce, kaga ana jam'in magariba sai ya bi, in ya koma sai ba zai yi isha ba, da asuba kan dama la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haka wannan shi kuma sunan wutarsa gai, al-ghayyu, gayya shine sunan wutarsa. Shine Allah madaukakin sarki ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u sala wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Waɗanda suke tozarta sallah su yi wata su bar wata za su shiga cikin wutar gayya. Allah ka tsare mu da wannan wutar. Sannan mutum na ƙarshe shine wanda yana sallar kuma yana yi duka amma baya yi akan lokaci. Sai ki la'asar sai an zo magariba sai yi sharp sharp sai yi magariba, ba ruwansa. Sallah asuba sai bari sai ya tashi daga bacci ko sai ya yi wankan zuwa aiki sai ya yi ta sai ya wuce. Sallah azhar da la'asar ba zai yi su ba sai ya tashi a ofis ko a kasuwa. Irin waɗannan mutane su kuma za su shiga wutar wailun. Sunan wutar su fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Waɗanda suke rafkana su ƙi yin sallah sai lokaci ya fita, waɗannan su kuma za su shiga wuta. Wailun ta tabbata a gare su. Wailun ɗin nan a cikin wuta ne sai aka fafake wani wuri sai zama shine rami ko kogo cikin wuta wanda ake tara ɗiwar 'yan wuta a ciki. Idan aka yi musu azaba, ka san ai wuta takan sa jikin mutum yayi maruru, yayi bororo ko? To wannan bororo in ya taru ya taru ya taru sai ya riƙa gangarawa saboda tsanani shi ma na wuta ne, sai taru a cikin wani rami. To inda ya gangara sai a ɗebo waɗanda ba sa yin sallah akan lokaci sai a tura su a ciki. Allah ka tsare mu. Wannan kaɗai ya ishe mu bayani dangane da muhimmancin sallah a matsayinmu na musulmi. Sai kuma ɓangare na biyu shine qiyamul layl. Bayan an samu sallar farilla to fa ana so a samu sallar nafila. Ya tabbata cikin Sahihu Muslim manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce khairu siyami ba'da ramadana shahrullahi al-muharram wa khairu salati ba'da al-faridati qiyamul layl. Yace azumin da yafi kowanne lada bayan azumin farilla shine azumin watan al-muharram. Yace sallar da tafi kowace kuma bayan sallar farilla ita ce sallar dare. Don haka ga mu kai magana akan sallar farilla ya kamata kuma mu yi magana akan me? Sallar nafila. Amma mafi girman sallar nafila ita ce sallar da ake a cikin dare. Akwai nafiloli da yawa, akwai ta bayan ta kafin asuba, akwai ta kafin azahar, akwai ta bayan azahar, akwai ta kafin la'asar, akwai ta kafin magariba, akwai ta bayan magariba, akwai ta bayan isha. A farko farko waɗannan su ake ce rawatib. Waɗannan dukansu ba su kai sallar dare muhimmanci ba. Muhimmancin sallar dare yasa farkon training inda Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama Shine cewa wannan sako da aka baka ba za ka iya ɗauka ba sai kana kiyamun laili. Shi yasa tun farko farkon ibadarsa, bayan Allah ya ce fara sallah, sai Allah ya ce ya ayyuhal muzammilu qumil laila illa qalila, sai ka rinka yin tsayuwar dare kafin ya zama zaka iya, saboda inna nashi atal laili hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Me yasa? Saboda inna sanulqi alayka qawlan thaqila, za mu dora maka abu mai nauyi wanda in ba da sallar dare ba ba za ka iya ba. Sallar dare tana sauƙaƙa maka ibada. Duk wanda yake yin sallar dare za ka samu ko matsala a wurinsa akan sallar rana? Idan sallar rana tana gagarar waɗansu, za a kawo maganar gagarar waɗansu akan sallar dare? Idan mutum yana makara akan sallar rana, za a samu mai sallar dare kuma a ce zai makara akan sallar rana? Mutumin da yake yi tashi ƙarfe 3, ƙarfe 2, ƙarfe 1 ya yi sallah, za a rasa sallah a wurinsa ƙarfe 1 rana, ƙarfe 4 rana? Wannan shi ne muhimmancin kiyamun laili, saboda duk abin da aka dora maka mai nauyi a addini, in kana kiyamun laili zai maka sauƙi, saboda za mu dora maka abin da yake da nauyi. Wannan abun an dora maka allazi anqadha zahrak, ya sa bayan ka yayi nauyi, amma da qiyamul laili zai maka sauƙi. To haka duk abin da ya wahala, qiyamul laili yana sauƙaƙa shi. Sannan kuma sallah a cikin dare, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk wanda ya riƙe ta, to Allah ya nuna cewa ya bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda Allah madaukakin sarki tun da ya naɗa annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin jagora kan kowa, sai Allah ya ce to ka riƙe sallar dare, saboda zai sa a ɗaga ka a matsayin da ba wanda ya taka wannan matsayin. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak, saboda me? Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda.